Da take bayyana halin da suke ciki a unguwar ta Bubbugaje, wata mata mai suna Binta Ayuba ta ce a duk lokacin da suke da mara lafiya suna matuƙar shan wahala kafin su kai shi asibiti, musamman a cikin dare.
Matsalar ba asibiti a unguwar nan. Wata kariya da ka sani a unguwar nan gaba ɗaya babu. Idan aka ce da kai an yi asibiti, gaba ɗaya matsalar mu za ta zo da sauƙi. Wani ma zai shigo. Mu a matsayin mu na ƙaramar hukumar Kumbotso babu da wani muhimmanci wanda ike in dai aka taso a garin nan ba wata gwamnati za ta shigo mana a ce yau muna da wani matsayi sai kemis. Mara lafiya cikin dare za a ɗauke shi in ana ruwan damuna ba hanya. Ni kaina mijina ina da matsalar ciwo wanda in dai ita ta sai in je gida sama da 10 wanda ban samu wanda ita maka zo ya fitar da shi ba. Kun gane? Asibiti an sa asibiti in aka fitar da shi a yi mana makaranta, a yi mana asibiti wanda kowa zai zo, komai zo da rangwame. Ga matasanmu kowanne ya samu, idan aka ce da kai gari mai kyau ne abu ya samu, za ka ga wannan ya kama sana'a, wannan ya kama sana'a, ba ruwanmu da wata matsala. To duk wannan matsalar tana damu, kuma duk unguwar da aka ce da kai an samu matsala irin wannan sai an fita, tana kawo matsala sosai. Wanda yan adaidaita sahunan da za ka yi daga nan zuwa nan an ɗauko ka 200 ne, idan ka zo duk fitar da zan yi wallahi sai na shafa na do idan na dawo. Jikina i dinga ciwo, matasa wani ice ba zai shigo Bubbugaje ba, ba hanya.
Matsaloli suna da yawa, ba mu da hanya mai kyau. In an ɗauki masu ciki suna yin ɓari a adaidaita sahu. Mu ma kan kanmu in mun tashi fita za mu je asibiti, in za a kai mutum mara lafiya ina shan wahala akan hanya kan a kai shi. Wutan NEPA ba mu da ita, amma matsalar ma da tafi damun mu rahin titin ma hawa mai kyau, tunda masu ciki suna shan wahala, masu rahin lafiya suna shan wahala. Ba mu da mataimaka, in mun kai kuka an kai kuka shekara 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 da shekaru an ƙi gyara mana Bubbugaje, Bubbugaje ta ƙi yin kyau.
Ko da dai da muka tuntuɓi mai magana da yawun ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, Labilisi Ƙofar Na'isa, akan wannan batun, ya bayyana mana cewa takardar koken nasu yanzu haka akan ta suke tattaunawa, kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba da zarar sun kammala za su sanar da mutanen yankin halin da ake ciki. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.